ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi ne darasi na 62, yau 15 ga watan Al-Muharram, bayan shekarar hijira 45 bayan 400 da 1000, yau 2 ga watan 8 shekara 2023. Yau da ikon Allah za mu tashi a shafi na 140, last paragraph kenan daga dama, ɗaya littafin, shafi na 140, akhiru faqra min al-yamin. Littafin da yake hannuna kuma shafi na 134 daga tsakiya. Wa qawluhu, faɗinsa, wa tafsiruhu ala ma arada Allah wa 'allama. Har yanzu muna cikin bayanin da yake magana akan ru'yatullahi haqq, wato ganin Allah Tabaraka wa ta'ala da mu'mini za su ranar gobe kiyama gaskiya ce. To zai ɗora bayani game da sharhin bayanin da malam yake yi. Yace wa tafsiruhu ala ma arada Allah, sannan ana so mumini ya fassara alqur'ani ko sunna ala ma arada Allah, a tsari wanda Allah yake so, wa allama, kuma Allah ya koyar. Ila an qala, zuwa inda ya ce la nadkhulu fi dhalika muta'awwilina bi ara'ina, bai kamata ba mu kutsa cikin ayoyin Ubangiji muna fassara su ta hanyar tawili, wato burɗe ma'ana ko juya ta, bi ara'ina, da ra'ayinmu, wala mutawahhimina bi ahwa'ina, kuma kada mu kasance muna kawo hoton wani abu ko sawwara shi a cikin zukatanmu da son zuciyarmu, ba wanda ke cikin Alqur'ani ba. Ai kama fa'alat al-mu'tazilatu bi nusus al-kitabi was sunna fi ru'ya, kamar yadda mu'tazila ta yi wajen canza ma'ana game da nassin kitab alqur'ani sunna mai sallam game da ganin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, suka sassauya ma'anar, suka malkwada ta. Malam ya ce wa zalika tahrifun li kalamillahi wa kalami rasulihi an mawadi'i. Kaga yin haka yadda mu'tazila ta yi da wanda suka bi hanyar su, wato sun harrafa, sun canza magana Allah ce da maganar ma'aikin sallam a bisa yadda suka yi maganar su. Fa ta'wilu sahih, tawili mai kyau, tunda lafazin tawili kala biyu ne: akwai at-ta'wilu bi ma'na tafsir, akwai at-ta'wilu bi ma'na tahrif. To idan malaman tafsir suka ce ta'wilu qaulillahi tabaraka wa ta'ala huwa kaza, kamar da Imam at-Tabari yake yi, to ka ta'wil bi ma'na tafsir. Amma idan aka yi amfani da lafazin at-ta'wil a cikin sifatillah, ba tafsir suke nufi ba, tahrif suke yi, wato malƙwayawa da lankwasawa da murɗewa da murjewa. To malam ya ce fa ta'wilu sahihu, kaga fassara mai kyau, huwa alladhi yuwafiqu ma ja'at bihi sunnah. Duk fassarar da za a yi game da siffar Ubangiji da bayani game da Allah, to tawili wanda yake kyakkyawa shine wanda ya dace da abin da sunna ta tabbatar. Wal fasid, at-ta'wilul fasid, wato tawili wanda yake ba mai kyau ba, al mukhalifu lah, shine wanda ya saba wa sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce fa kullu ta'wilin lam yadul alaihi dalilun min as-siyaq, duk wani tawili da za a yi wanda dalili daga cikin nassi bai nuna shi ba, wala ma'ahu qarinatun taqtadihi, tare da shi ba wata alama, qarina kenan, wanda za ta nuna wannan maganar, fa inna hadha la yaqsuduhu al-mubinu al-hadi bi kalami. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ba haka yake nufi ba, kuma ba haka yake so ya faɗi maganarsa ba kuma a fahimce ta. Idh law qasadahu, da a ce Allah Tabaraka wa ta'ala yana nufin haka, la haffal bil kalami qara'in, da wannan maganganu wato sun samu qara'in, alamomi, tadullu ala al-ma'na al-mukhalifi li zahiri, ma'anar da suka yi dace da abin da ya saba zahirinsa. Irin wannan kamar mutum kana magana da shi sai ka ce za ka je kasuwa. Almutabadir ila dhihni Guri ne na musamman da ake sai da kaya da kaya, ake sayan kaya, ake sayarwa, shine kasuwa. To kawai sai ka gan shi a gida a zaune. Wani ya na ganka a nan? Ya ce, i, ai shi da yake maka zai je kasuwa, amma a zuciyarsa gida yake nufi. Nan me za mu ci yayi ƙarya. To amma idan ya faɗi kalma irin wannan, a cikinta akwai ƙara'in, akwai alamomi da za mu iya ganewa cewa lallai kasuwan nan a gidansa, wato a gidansa akwai rumbu, akwai stores stores, ana sayar da abubuwa a ƙasa, sama kuma gidansa yake. To haka idan ya ce za tafi kasuwa ka gan shi a gidansa, bai laifi ba, saboda jikin gidansa ma akwai kantuna, akwai shago. To muddin mutum ya faɗi wata ma'ana ya canza ta, sai mu duba akwai ƙara'in, akwai alamomi wanda su tabbatar da maganarsa. In babu, mun san ƙarya yake. To shine ma yake faɗa a nan, idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi kalma, yayi wani bayani, to a ban masa a zahirinsa, kada a yi tawili. Saboda mutumin da ya zo tawili, inda Allah yana nufin wannan abin da wancan mutumin yake nufi mai tawilin, da Allah ya bar shi a haka, ko kuma Allah ya kawo mai qara'in, alamomi ta dulla ala al-ma'na al-mukhalif li zahiri, wanda suke nuni zuwa ga ma'anar da saba wa zahirin maganar. Akwai tarwiya ko tauriya da ake faɗa na malaman balaga. Mai tauriya shine abu, kalma ce mai ma'ana biyu, kamar al'ain. Al'ain lafazi ne larabci, kalma ce wacce take ta ƙunshi kalmomi sun kai, ma'anarta sun kai 50 a wajen malaman larabawa. Akwai al'ain bi ma'ana ainul ma, spring water. Al'ain bi ma'ana ajjasus, spy, yan asiri. Akwai ain ta ido, ta fuska, idaniya ta ido. To ana kiran ain da Madina, kinaya an yanabi, guraren da yake akwai yumbo kuma ana rayuwa a ciki. Sannan ana iya amfani da ain wanda ke ba ido na zahiri ba, kawai abu ne kama da oval cycle haka, kamar oval yake, shi ma kiransa ain. To dan mutum ya faɗi wannan, sannan a gan shi da ɗaya daga cikin irin wannan ma'anonin, babu laifi, wannan ba ƙarya ba ce. Mana ya ce hatta la yuqi as-sami'a min al-lubsi wal khata, ko fi al-lubsi wal khata. Yake saboda kada ya kisfar da mai ji, ya jefar da shi cikin abin da zai dabaibaice masa da kuma kuskure ya kasa ganewa. Fa inna Allah anzala kalamahu bayanan wa huda. Hakika Allah Tabaraka wa ta'ala ya sako da maganarsa alqur'ani bayanan, bayani ne filla filla, wa hudan, kuma shari'a ce. Fa idza arada bihi khilafa zahiri, inda Allah yana nufin zahirin abin da ya faɗa, walam yahuf bihi qara'in, kuma bai kawo wasu alamomi wanda suka kewaye wannan lafazin ba, tadullu ala ma'ana, wanda suke nuni a bisa ma'anar da ake nufi, alladhi yatabadaru ghayruhu ila fahmi kulli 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 ahadin min. Wato idan shari'a bata zo da qarina ba, alamomi wanda suka kewaye wannan lafazin, wanda shine daga an faɗe shi mutum zai gane shi ake nufi. Ma'ana ya ce lam yakun bayanan wala hudan, wannan mai zama bayani ba, bai zama shari'a ba. To amma bayani da shari'a shine idan an ga maka lafazi, ka ga me ya dace da shi, abin da ke kewaye da shi yana da alama da shi ko baya da alama da shi. Idan ka kalmar nan a kewaye da shi, a wannan kalmar bayanin da ake ko jumla ko sentence din, akwai abin da ya kama da wannan zai ƙarfafa wannan ma'anar, to shikenan. Amma in dai abin da aka faɗa sannan aka kwalmaɗa shi ya bar zahirin sai kuma wani waje, sannan a kewaye da shi babu, malam ce bai zama bayani ba cikakke, bai zama huda, bai zama shari'a ba. Fattawilu, kaga tawili, ikhbarun bi muradil mutakallim, shine ikhbar, ba da labari ne game da abin da mai magana yake nufi, la insha'i, ba insha'i. Saboda insha'i zai iya zama sidqan aw kadhiban. Insha'i ne kawai mutum yunshi kalaman, kawai ka kirkiro magana, in ma gaskiya in ma ƙarya. Mana ce fi hadha al-mawdi, kaga a wannan guri, yaghlatu kathirun minan nas, mutane da dama suna yin kuskure. Fa innal maqsuda, abin da ake nufi a nan, fahmu muradil mutakallim bi kalami, shi lalle mai magana ai ƙoƙari a gane me yake so ya faɗa. Ya faɗi sauti mun ji, ya faɗi lafazi mun ji, to me yake so faɗa? Fa idza qila, idan aka ce ma'anar lafz kaza wa kaza, ai ma'anar lafzin idan ya faɗa kaza da kaza ake nufi, kana ikhbaran, ya zama ba da labari, billazi ana almutakallim, ya zama abin da mai maganar nan yake nufi, to shine aka ba da bayani. Fa in lam yakul khabaru mutabiqan, idan ya kasance wannan labarin da ya bayar bai dace ba da abin da mai lafazin ya faɗa, Kana kadhiban, ya zama ƙarya yi alal mutakallim, ko an yi wa mai maganar nan ƙarya. Wa lafazin da ya bayar shi kuma ba haka yake nufi ba, an masa ƙarya. Wa yu'rafu muradul mutakallim bi turuqin muta'addida, ana iya gane mai magana me yake nufi da hanyoyi da dama. Min ha, daga ciki, an yusarriha bi iradati dhalika al ma'na, shi da kansa ya nuna cewa ga abin da fa nake nufi ba, ga fa abin da nake nufi, na faɗi kaza to kaza nake nufi, shikenan ya rufe ƙofar mai surutu. Wa minha, daga ciki, an yasta'mila al-lafza alladhi lahu ma'nan, shine mai magana ne amfani da lafazi wanda lahu ma'nan zahir, yana da ma'ana a fili, bil wad'i, a bisa wannan juyi da wannan yanayi da aka dora wannan kalma. Wala yubayyinu bi qarinatin, ba sai an amfani da qarina ba ko ta alama tashabul kalama, wanda za ta ɗauki wannan maganar, annahu lam yurid dhalika al ma'ana, cewa ba wannan ma'ana yake nufi ba. Fa kaifa idha haffa bi kalamihi ma yadullu ala annahu innama arada haqiqatahu? To me zaka ce ne ya kasance maganarsa ta ƙunshi ko an kewaye ta da wasu abubuwa wanda za su nuna cewa ga abin da yake nufi, cewa innama arada bihi haqiqatahu, ko innama arada haqiqatahu wama wudi'a la, cewa lallai lafazin da ya kawo shi yana nufin haƙiƙarsa ne da kuma abin da aka ɗora wannan lafazi a kansa. Ka qaulihi ta'ala, kan faɗin tabaraka wa ta'ala, wa kallama Allah Musa taklima. Wannan aya inda zaka ɗauko mutanen da suka shahara wajen magana su fassara maka me ake nufi, sai dai su ƙarya, ba su da iko su ƙaryata wannan magana. Wa kallama Allah Musa taklima, haƙiƙa Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi annan Musa magana magana, ba ka da iko ka ce ba magana ba ce. Wa kallama Allah Musa taklima, Allah ya yi wa annan Musa magana, ba ka da iko ka fita duk dabarar magana ka, sai dai kai sharhi kai ƙarya. To haka mai magana da kansa ya faɗi maganarsa, ba ka da iko ka kautar da wannan bayani daga zahirinsa, kuma bacin magana ba ta da ƙara'in, ba ta da alamomi da zaka sarfihi, wato ka kautar da shi gabarin hakika sai zuwa ga wata ma'ana ta daban. Kamar faɗinsa sallallahu alaihi wasallam, wa innakum tarawna rabbakum, haƙiƙa ku za ku ga Ubangijinku ayanan, ayanan lafazin ido da ido, kama tarawna shamsa fi dhahira, kanda kuke ganin rana idan ta zo lokacin azhar, laysa dunaha sahab, lokacin babu girgiji. Duk iya larabcinka, duk wayanka, baka da iko ka ce annabi sallam ba yana nufin za a ga Allah ba. Iyaka ce ka ce fassarar ganin Allah wani abu ake nufi, amma kana ji a zuciyarka ka san haka ake nufi, sai dai ke tawili. Fa hadha mimma yuqta'u bihi as-sami'u lahu bi murad al-mutakallim. Wannan irin misalin shine wanda mutum in ya ji zai yanke lallai mai magana ga abin da yake nufi. Fa idza akhbara an muradihi, idan mai magana ya ba da labarin abin da yake nufi, bima dalla alaihi haqiqatu lafzihi, ya bayani game da abin da hakikan lafazinsa me yake nufi, alladhi wudi'a lahu, wanda aka daura shi a kansa, ma alqara'in, tare da alamomi almu'akkida masu ƙarfafa wannan maganar, kana sarifan aw kana sadiqan fi ikhbarihi, to wannan ya kasance yayi gaskiya a cikin maganarsa. Wa amma idza ta'awwala al-kalam, amma idan mutum ya tawili game da maganar, bima la yadullu alaihi, na daga abin da maganar nan aka faɗe ta ba haka yake nufi ba, walaktara bihi ma yadullu alaihi, sannan wata alama ba ta ɗamfari da wannan kalmar ba da ma'anar da mutumin ya canza, sai a ce masa me? Fa ikhbaruhu, kaga wannan labarin da ka bayar, bi anna hadha muraduhu, cewa wannan magana ita ce abin da mai magana ne yake nufi, mana ce kadhibun alaihi, kai mutumin nan ƙarya, ko da ka fassara magana ka kautar da ita gabarin hakikaninta, kuma baka da hujja a cikin maganar. Yace wa hadha ta'wilun bir ra'i, wannan shine ta'wili bir ra'i. Akwai at-ta'wilu bil ma'thur, akwai at-ta'wilu bil ra'i. At-ta'wilu bil ma'thur shine mutum ya fassara shi da abin da yake wato at-tafsiri, ya fassara shi da abin da yake nassi na Qur'ani ko na sunna. Bil ra'yi kuma shi ma gida biyu ne. Akwai bil ra'yi al-mahmud, wato ka fassara Qur'ani da ra'ayin da ake so, shine ra'ayi wanda akwai sharɗan da malamai suka bayar, wane ne zai fassara Qur'ani da ra'ayi. Sai mutum ya cika aljihunsa, ya cika babbar rigarsa, ya cika hularsa da wandonsa da rigarsa da ilimai kala-kala, sannan zuciyarsa safiya, Allah ya nufa, ba san zuciya ba, ba taimakawa wata aƙidarsa ba mara kyau. Sannan ya kasance wannan abin da zai faɗa ɗin ya dace da Qur'ani ko sunan ma'aikin sallallahu da maganar sahabbai a salafus salih. To za a ce wannan at-ta'wilu bir ra'yi al-mahmud. To akwai at-ta'wilu bir ra'yi wanda yake mazmum, wanda ba a so, shine mutum wanda kawai zai ce kala qatu, Ya fassara Qur'ani yadda yake so, me ya fassara Qur'anin kan turmi. To wannan ya faɗi ra'ayinsa, wato ya shigo da son zuciya, ya shigo da hawa. To idan kace masa ina hujja, babu hujja, la min kitabin wala min sunna, babu Qur'ani, babu ayata Qur'ani, babu hadisi. Sahabbai sun faɗa haka? Babu. Tabi'a sun faɗa haka? Babu. Amma shi kawai ya fassara Qur'ani da wannan son zuciya. Mana ce wa tawahhumun bil hawa, kuma tawahhumi ne, wato juya ra'ayi ne da tunani na son zuciya. Wa haqiqatul amri, haqiqa wannan al'amari, anna qawl al qa'il, faɗin mai magana, nahmiluhu ala kaza, ya ce maganar nan da aka faɗe ta mu ɗora ta a guri kaza, aw nata'awwalahu bi kaza, ko mu fassara wannan kalma da kaza, innama huwa min babi daf'i dalalati lafz, wato wannan an yi shi ne a babin kawar da ma'anar lafazi amma wudi alahu, na daga abin da aka ɗora masa. Masu hira, kuna ɗan kautar da hankalinmu. Ina jin karatun da muke da alkhairi akan wannan wayar. In kuma za ka yi sadaka wa masallaci to. Na'am. Mala ya ce fa inna munazi'ahu lamahtajja alaihi bi, ya ce kaga mutumin da yake masa nizai, yake masa jayayya, lamahtajja alaihi bi, da ba sai ya buƙaci wannan hujjojin ba. Walam yumakkinhu daf'u wurudi, sannan kuma bai samu damar kawar da wannan ma'anar da yake nufi ba, daf'a ma'anahu, ya kautar da ma'anarsa. Wa qala, ya ce ahmiluhu ala khilafi zahiri, ya ce wannan lafazin zan ɗauke shi ba a bisa zahirinsa ba. Fa in ila, idan aka ce kuma balil hamlu ma'anan akhar, to sai dai mu ɗauki ta ma'anar daban ba wannan ba. Lam tadhkuru, wanda ku ba ku ambace shi ba. Wa huwa shine annal lafza, cewa lafazin lamastahala an yurada bihi haqiqatuhu wa zahiru, wato lokacin da lafazin ya kasance ba zai yiwu a bashi a haƙiƙaninsa ba, a zahirinsa, wala yumkinu ta'tiluhu, kuma ba zai yiwu a warware shi ba. Istallalna bi wurudihi, sai muka kafa hujja da zuwansa, wa adami iradati zahiri, da cewa kuma lallai zahirinsa ba zai ba mu haƙiƙanin abin da ake nufi ba, ala anna majazahu huwal murad, cewa majazin sai ake nufi. Menene majazi? Almajaz shine a aro kalma a sanya ta a bagire, bagiren da ba shine asali ba, saboda wata siffa sun haɗu. Kamar ka ce da sarki zaki, a hakikanin gaskiya an yi zagi a nan, saboda zaki dabba ce. To amma suka ce ba haka kake nufi ba, ai zaki shine sarkin dawa. Mu dai a zamanin nan mun ga sarki zaki ba shine sarkin dawa ba, gama kura ma giwa raraka shi take. Kuma yanzu aka ce ma damusa tiger nan ta fi zaki nauyi da ƙarfi haka, to haka ba sarkin dawa ba ne. Da haka ake ba mu labari a tatsuniya, zaki sarkin dawa. To almuhim a ce kwarjini, ai zaki dabba ce mai kwarjini, dan adam na tsoronta. To shi ma sarki dan adam na tsoronsa, sai a ce to nan ga karina, ga alama inda suka haɗu, sai shi aka kira sarki mai zaki. Amma in ba haka ba ƙarya aka. To shine majaz. Majazi asalinsa masu ilmin kalam ne suka kawo shi. A zamanin jahiliya babu shi, zamanin ma'aiki sallam babu shi, zamanin sahabbai da tabi'a babu shi. Sai da aka samu mutanenmu malamai wanda suka karanta ilmin falsafa, philosophy da ilmin kalam da mantiq, suka hahaɗa suka gane cewa wannan shine majazi, suka bai suna majazi. Amma asali kamata a ce masa kalamul arab, maganar larabawa ce. Maganar larabawa ce. So Laraba sun san inda ake sa majazi a kuma inda kuma ba a sanyawa. Akwai inda idan an sa masa majazi aka sanya kalmar take aro ta aka sanya, sun san aro ta aka. Akwai kuma inda idan aka sa kalma wanda ba saba ji ba, sun san ba aro ta aka ba. Kamar yadda mawaƙi yake cewa, yake ci da wani sarki, ka annaka shamsun wal muluku kawakibu. Ya kai wannan sarki, ka annaka shams, kamar kai ne rana, wal muluku kawakibu, sauran kuma sarakunan kewayen ƙasarka kamar su ne taurari. Kaga ya kambamar da wannan sarki, ya girmama shi. To a hakika shi rana ne? A ba rana bace, ba rana bace. To da aka zo zamanin ake sallan, lokacin da Qur'ani suka gare shi, ayoyi suke magana sosai, waja rabbuka wal malaku saffan saffa. Ubangijinka zai zo, ja'a ya zo ma, wal malaku shi da mala'ika, malaku suna sahu sahu.
Sahabbai ba su ɗauki wannan ayar ba kamar yadda suka ɗauki maganar mawaƙin nan ka annaka shamsun wal muluhu kawakib. Ba su fassara haka ba. Kuma sun gane a bisa ɗabi'arsu, a bisa saliƙa. Amma lokacin da aka samu bai bayi wanda ba Laraba suka shiga duniyar musulunci, sai suna buƙatar sai an bambance musu irin wannan bayanan. Shine aka samu malaman suke cewa wannan shine majazi, wanda ko majazin nan zaka iya inkarin sa, zaka ce sarkin nan kai ba rana bace, su kuma wannan sarakunan ba taurari ba ne. To saboda haka tunda zaka iya inkari, kaga bai hauka mahallinsa ba kenan, za a ce mutum ya ƙarya. To bai halatta a ɗauki kalmar majazi ba a ɗora ta a cikin siffofin Ubangiji. Idan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ba da labari game da siffarsa, a ban masa kayansa. Idan aka ce saboda me, sai mu ce annabi sallam shi ma haka ya ban masa kayansa, ya fassara mana ba. Kuma haka sahabbai da suka ji ba su tambaya annabi sallam wannan hakika ne yake ko ba hakika ne ba, ko za a fassara shi a tawili a canza shi. Sahabbai ba su tambaya ba. Idan ya kasance sahabbai ba su tambaya ba, ku me yasa a ƙarni na biyar ko na huɗu na uku za ku zo ku ce ku za ku canza ku fassara? Shin kun fi sahabbai sani ne? Kun fi sahabbai larabci ne? Kun fi su gane addini ne? Ko kun fi annabin da kansa sallallahu alaihi wasallam? To amma daga baya ne mutane suka ɗauki wannan damammaki suka dinga fassara suna tawili. Idan an ce Ubangiji yana da hannu, sai ya ce a ba hannu ba ne, mulkinsa ne. A sallam ya ce wuta za ta dinga cewa a ƙaro hal min mazid, hal min mazid, har sai Ubangiji ya ɗaura ƙafarsa subhanahu wata'ala a kai. Sai ya ce ai ba ƙafa ba ne, ikonsa ne, ko kuma mighty power strength ɗinsa ne, ƙarfin Ubangiji ne. Amma annabi sallam me ce ƙafarsa? Annabi bai da iko ya ce ƙarfin Ubangiji, ya da iko, ya da iko. To irin wannan masail na Ubangiji a ban masa kayansa. Amma abin da yake tsakani da kai, idan ka haɗu da wani ka ce ina wane, ai na ga wata. Wani wata ka gani? Kana nufi abokinka wane, ko ka ga wata an yi albashi, ka san ba hakika ne ba ne. Amma abin da ke na Ubangiji a kul ka fassara shi ka juya shi zuwa ga ma'anar da ba ita ake nufi ba. Mallam yake cewa a nan fa hamalnahu alaihi dalalatan labtida'an, saka sai muka riki ma'anar wannan a bisa ma'ana labtida'an, ba farin magana ba. Qila, wani suka ce fa hadha al-ma'na huwa al-ikhbaru an al-mutakallim annahu aradahu. Yace haka wannan ma'anar shine ba da labari game da mai magana annahu aradahu, cewa shine abin da yake nufi. Wa huwa imma sidqun wa imma kadhib. To da magana mai magana dama ba ta wuce ɗaya daga cikin biyu, imma gaskiya imma ƙarya. Duk masu labaran duniya, duk mutumin da ka gan shi a tsaye yana magana, imma ya faɗi gaskiya imma ya faɗi ƙarya, ko su haɗa guda biyu. To wanda ko ɗaya madakin ya rinjayi alherin, sai mu ce Allah shirye shi. Mana ce kamata kaddama kamar da wannan bayani gabata. Wa min al mumtani, daga cikin abin da ba zai yiwu ba, an yurida khilafu haqiqatihi wa zahirihi, shine ai magana amma a nufaci sabanin haƙiƙaninsa da sabanin zahirinsa. Wala yubayyinu lisami, sannan kuma mutumin da yake jin maganar ba za a bayyana masa ba al ma'anar ladhi aradahu, ma'anar da ake so. Yace wannan ba a san sa, an ruɗa shi, an sa cikin ruɗani, an haukatar da shi, an rikitar da shi. Matar da za a yi ka ba mutum saƙo ka ce masa tafi kudu, to wani kudu ya tafi? Kudu da yawa. Nan ka je Niger kudu ce, ka je Abuja kudu ce, ka je Ilorin kudu ce, ka je Port Harcourt, ka je Lagos, duk kudu ce. Nan tsakiya ka je ma tsakiya, Middle Belt, kudu ce a wajen. Kuma baka yi masa bayani ba, baka ba shi alama ba. Da ma saƙon ka ba shi ɗan wani siffa na wani gari, ka ba shi kamar alai da goro, huhun goro, sai gane inda ake sai da goro ne, sai tafi can alga misali. Amma baka ba shi alama ba a cikin saƙon da ka ba shi, kawai ka ce tafi ko tafi gabas, yadda da mutane suke mana ce ina wani, ai ya tafi gabas, gabas da yawa. Ce Allah sarki, Allah da shi lafiya, ya roƙa mana. Ka ɗauka maka ne, ashe Borno ya tafi. To za ka haɗa wanda je Borno da wanda je maka. To irin wannan an ɓatar da mutum. To lallai wanda yake jin magana a masa bayani. Malam ya ce bal yu'rafu bi kalamihi ma yu'akkiduhu iradat al-haqiqa, sai dai za a gane daga cikin maganarsa abin da zai ƙarfafa cewa haƙiƙanin ne yake nufi. Wa nahnu la namna'u, ya ce mu ba ma hana cewa annal mutakallim, cewa mai yin magana, qad yuridu bi kalamihi khilafa zahiri, cewa.
Tabbas mai magana zai iya magana, amma yana nufin sabanin abin da ya bayyana. Mutum ya da yancin, ya da freedom na magana, of speech. Ya ka faɗi kaza amma ka ce ba kake nufi ba. Malaci idan qasada at-ta'miya, idan ya so ya makantar da mai ji, wato ya hana ji, ya dodana kunnensa, ya hana shi ji da ganewa, ala sami haythu yusawwiqu dhalik, ta yadda abin ya yi masa. Walakin al-munkir, sai dai fa abin da ba ma so a nan munkar, abin da ba ma so an yurida bi kalami khilafu haqiqati, shine yayi magana sabanin haƙiƙaninsa da sabanin zahirinsa. Idza qasada al-bayan, yayi so yin bayani, wal idah da sharhi, wa ifhami muradi, da kuma yin bayani game da abin da yake nufi. Kaifa wal mutakallim yu'akkidu kalamahu, duk aka mai magana zai karfa maganarsa, bima yanfi majaz, da abin da zai kore majazi, wa yukarriruhu, ya karrara shi, maimaita shi, ghaira maratin, ba sau ɗaya ba, wa yadribu lahu al-amthila, ya ba da misali. Nan malam ya dawo na magana akan ganin Ubangiji. Ya za a yi mai magana yana magana ya karfa magana? Wa kallama Allah Musa takliman, takliman ta'kidi ne. Sannan malam yake cewa wa yukarriruhu ghaira marratin, ya maimaita shi ba sau ɗaya ba, wa yadribu lahu al-amthila, ya ba da misali. Asalin ya ba da misali da guda biyu, ya ce za ku ga Ubangiji tabaraka wanda kuke ganin wannan watan ɗan daren 14 za ku ga Ubangiji. Sai ya ce za ku ga Ubangiji kan kuke ga wannan rana, ba wani girgije da ya hana ku ganin ta. Ya ba da misali, sannan a kasa gane a ce ba haka yake nufi ba. Yace wa qawluhu, da kuma faɗin sa, fa innahu ma salima fi dinihi, cewa ba mutumin da ya samu aminci ko amintuwa a cikin addininsa, illa man sallama lillah, sai mutumin da ya miƙa wuya ga Allah. Allah ka ba mu ikon miƙa wuya gare ka. Illa man sallama lillahi azza wa jalla wa rasuli, sai mutumin da ya miƙa wuya ga Allah da manzansa. To wannan shine ƙalubale gare mu. Kana so ka tsira a duniya, ka samu kyakkyawan mutuwa, kabari ya zama gadin wajen hutawa, wajen jin daɗi, yadda mutum zai shekara shekaru a cikin kabarin nan ba a san shekarun da zai ba, Allah kaɗai ya sani. Sau da wallahi wannan kabari in mutum bai gyara shi ba, sai ya gwammace ma da ya sake dawo duniya, kuma ya lata ni kuntu turaba, ba zai yi ba. La ta sa'ata mandam, farga jaji kenan. In ku ya samu kalubalen cewa ba mai kyau ba ne, bai aikin da zai gyara wajen ba, ya hasara. Sannan a zo ranar gobe kiyama hisabi bai kyau ba, sai ya shiga wuta. To hanyar kadai da zai maganin wannan musibu da bala'ai shine mai ya miƙa wuya ga Allah da manzansa. Mala ce waradda ko waraddu ilmi mashtabaha alaihi ila alimi, waradda ilmi mashtabaha alaihi ila alimi. Sannan abin da ya dabaibaye ka, ya dabarce maka, ka su gane hakikaninsa, ya zama shubuha gare ka, ka kasa gane baki ne ko fari, ka kasa gane yana nan ko baya nan, ka kasa gane sama ko ƙasa. To kamar da shi zuwa ga mai sani. Waye mai sani? Masani na duka. Waye masani duka? Allah Tabaraka wa ta'ala, sannan ma'aiki. Ai sallim li nususil kitab was sunnah. Me mai sanin bayanin da ya dabarce maka, ya dabaibaice maka, shine kamar da ilimi zuwa ga Alqur'ani da sunnar ma'aiki sallallahu. Walam ya'tarid alaiha bishukuk والشبه والتأويلات الفاسدة. Kada mutum ya fuskanci Alƙur'ani, suna ma'ayin sallam da hadisansa da shakka. Duk mutumin da ka kanta ayar Ƙur'ani, ji kai wannan aya ko haka take, to mutumin nan ya bata. Ka kanta ayar Ƙur'ani ka ce haka take, mutumin ya bata. Ka samu hadisi ingantacce, authentic hadis, ba shi da matsala, malaman hadisi sun bibiye shi, sun tafiya akan sun ce hadisi ne ya inganta, ba wata shubuha a cikinsa, ka ce bai inganta, kai hadisin nan ko zai yi saboda mai bai dace da hankalinka ba. To a ina Allah ya ce hankalinka ya zama shine mai koya maka fahimta addini? Shine mallam abin da zai gano yanzu. Wa ta'wilatul fasida, kada ka fuskanci Alqur'ani sallallahu alaihi wasallam da tawili wanda yake batacce, wanda ba shi daraja. Aw bi qawli, ko qaulinsa ya ce al aqlu yashhadu bi dhiddi ma dalla alaihi al-naqlu. Al aqlu yashhadu bi dhiddi ma dalla alaihi al-naqlu, wato ai hankali zai yana kafa hujja akan abin da ko kishiyar abin da wannan bayani ya zo da shi. Su malaman philosophy sun tabbatar da hankali shine komai. Shi sa ilimin philosophy yana bayanin yadda za ka karanta wato dalilin rayuwa, dalilin magana. Me yasa kace kaza? Shin kana nan ko baka nan?
Shi malamin philosophy yana reasoning ne ko da yaushe. To amma ya dogara akan me? Akan hankalinsa. To kuma mun ga hankalin nan, in hankali zai sa mutum ya sata, hankali zai sa mutum ya kisa, hankali zai sa mutum ya yi zina, ya yi ɓanna, ya saba Allah, ya saba iyayensa, ya saba abokansa, ya ci amana, ya yi ɓanna, duk hankali. To wannan ya dace ko ya zama malami, ya zama abin dogaro? Kan mutum ne ya samu adaidaita sahu, wani kullum zan dinga biyan ka duk wata, za ka dinga ni biyan bukatuna. Ko kuka yi da wajewa, ko a daidaita sahu, ko mai acaɓa, ko mai mota. Ranar farko kuka hau gadan nan ta bata, ya zindumo da ku ƙasa. Malam ya haka, ai kuskure akai. Ka da kare hannu, ya da kare hannu ko da targaɗe. Rana ta biyu aka sake hawa, ya ji ran about nan na dangi na zurar kenan, da ya gangaro ya shiga gidan katangan nan ya miƙe da ku. Idan ya kasance da hankalinsa yake wannan, ina kuma daidan yake? Ai ko asibiti ne aka ce likita, alal misali, wannan likitan sajiyan ne, mai sajiri ne, ina operation, sai dai wani ya maka gulma a kunne, ya ce amma fa mutane biyar sun mutu a wajensa, kuma shi za a kai, za ka bi? Sai ka ce ka warke. Amma inda a ce hankali baya kai mutum zuwa ga jarima, sabo, ɓanna, cin zarafi, mugunta, kawai daidai yake, to tabbas hankalin ya dace ya zama shine liman, shine jaji, alkali, shine mai tabbatarwa. Bisa Allah ce inna nafsa la'ammaratun bisu, la'ammaratun mai yawan umarni ga abin da ba shi da kyau. Allah ya sake rarraba mana me zuciya gida biyu, qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Ashe tana karɓa guda biyu. Yace nasiyatin kadhiba, nasiyatin da duk nan duk tafiyarsa ɗaya, tunani kadhiba makaraciya. To bai dace abin da ya haɗa matsaloli ba da mai kyau da mara kyau ya zama shine alƙali. Kamar yadda ake gwagwagwa, za a ba mutum minista, to amma ya ci kuɗin talakawa. Mu dai ba mu gani ba. Misali a ce ya ci kuɗin talakawa da hujja, bai kamata a bashi ba. Amma in hiya sai ne ban gani ba, ba kawai tuhuma ce da zargi da ɓata suna, wannan bai dace ba. A bashi. To idan aka tabbatar aka sake bashi, laifin suwaye? Laifin mu ne, laifin mu ne. To shin hankali ya dace zama shine control alkali akan abubuwa kamar yadda suke faɗa malaman falsafa? Suka ce wal aqlu, kaga hankali aslun naqli, shine ma asalin naƙalto bayanai da maganganu. Fa idza aradahu qaddamna al aqla, idan maganganun nan da labaran suka saba wa hankali, sai mu jefar da maganganun mu ɗauki hankali. Haka suka ce. Kamar da wani malami ya ga ɗansa, na ji wani sun fassara da turanci, wani malami ne irin bai da Allah ba, atheist, wanda ba su da Allah ba, sai ke so korar da ya ce ina ɗalibansa babu Allah, yana koya mu science facts, hakika. Ya ce kuna ganin hannun nan? Suka ce eh, hannu na nan. Kuna gani na? Ce eh, muna ganin ka. Ce ina nan. Duk abin da ba ka ganin sa baya nan. Ya ce kuna ganin Allah? Suka ce a to kun ga Allah ko baya nan. Sai wani yaro tashi ya ce malam, ni ana da magana. To bismillah. Ya ce kuna gani na? Suka ce eh. Kuna ganin malam? Suka ce eh. Kuna ganin hankalin malam? Suka ce a'a. To malam baya da hankali. To haka yadda hankali yake, hankali ya gaya maka bata, ya gaya maka me daidai. Shi sa aka ce qad aflaha man zakkaha, wanda ya gyara hankalinsa, ya gyara zuciyarsa, aflaha, ya tsira, ya rabauta, ya dace. Wanda ya ɗauki hankalinsa, tunaninsa, mai da shi hanya mara kyau, ya bata. Malam ya ce fa idza aradahu qaddamna al-aqla, idan kuwa labari ya saba wa hankali, sai a yadda labarin nan a ɗauki hankali. Haka suka ce. Wa hadha la yakunu qat. Malam ya ce wannan abun bai taɓa yiwa ba. Lakin idza jaa ma yuhimu mithlu dhalik, sai dan aka samu abin da zai iya ba da ma'anar haka, fa in kana naqlu sahihan, idan kasance nassin nan da aka aiko ko aka ɗauko shi ko maganar nan sahihan ce, ingantacciya ce, fa dhalika alladhi yad'i annahu ma'qul innama huwa majhul. To kaga abin da ake riyan nan, ake riyawa, ake cewa ma'qul ne, hankali ya tabbatar da shi, to abin nan ba daidai ba ne. Wato ga labari na daidai, sai kuma hankali ya zo nan Sai suke karo, amma labarin daidai ne, ba ƙarya ba ce. Sai kuma hankali ya zo zai ci karo shi, to hankalin nan ba hankali ba ne. Law haqqaqa an-nazara la zahara dhalik, da a ce mutum zai kutsa ciki da tunaninsa kyakkyawa, ya kutsa ya nutsu, zai gane cewa lallai hankalin nan ba daidai ke ba. Wa in kana naqlu, da ya kasance ko labarin da aka kawo ghairu sahihin, ba daidai ba ne, fala yasluhu lil mu'arada, asali ma bai kamata labarin da bai inganta ba ka hada shi da hankali kwata kwata. Wala ya tasawwar, ya ce bai kamata a kawo sawwar labarin ba an ya ta'arada aqlun sarihun wa naqlun sahihun abadan. Yace kwata kwata hankali tabbatacce, hankali wanda ba shi da matsala. Akwai hankali mai matsala, wanda hankali amma hankalinsa matsala gare shi, akwai son zuciya a ciki, akwai fargajaji a ciki, akwai aikin nadama da yawa tare da shi. To ba na hankalin ake so ba, hankali wanda ke ba shi da yunwa, ba shi da mashashara, ba shi da talauci, ba shi da masibu kala kala, hankali ne sarihi. Yace in dai wannan hankali ne tabbatacce ne, tabbatacce bai da matsala, to ba zai karo da ba naqlun sahih, da labari wanda aka ɗauko shi authentic, ba shi karo. Yanzu in ka ɗauki rayuwar, duk mai hankali na hakika zai ce tabbas akwai wanda ya halicce mu, muna da mahalicci. Duk mai hankali na hakika zai ce saman nan da ka ganta a saman nan akwai wanda ya halicce ta. Idan ya kasance rufin masallaci nan ka san akwai wanda ya gina shi, ya sa masa turakai da al'amudai da gini ya tsaya. To saman nan da ta tsaya ba ta turakai ba ta al'amudai ta zauna kadai haka, ka san akwai ubangijin da ya halicce ta, kuma ba irin wannan ba ne. Ubangijin da ya ni ya yi ka, ya yi su, ya yi mu gaba kiɗa, ba irin wanda ya gina masallacin nan ba ne. To da shi gininsa da rufinsa ga yadda yake, babu pillars, babu foundation, haka yake gininsa tabaraka wa ta'ala. Mu ko da yake mu ne aka halice mu, in za mu gini dole sai da me, sai da fila, sai da foundation, sai da abubuwa. To mutum ya ɗauko wani abu na ɗan adam ya liƙa Allah, bai daidai ba, ya kauce hanya. Mana cewa yu'aridu kalama man yaqulu dhalika bi nadhiri, kuma haka ya kamata yu'arid, wato idan ya samu dama zai iya inkarin wata magana wacce aka bar ita da irin kishiyarta. An faɗi abu fari, za ka iya haɗa shi da me, da baƙi. Abu daidai ka haɗa shi da me, ƙarya, zai tafi. Amma daidai da daidai shekaru ba zai yiwu ba. Hankali daidai da nassi daidai shekaru ba zai yiwu ba. Fa yuqal, sai a ce idza ta'arada al-aql wan naql wajaba taqdim an-naql. Idan hankali mai kyau da nassi tabbatacce suka karo, sai a kaddamar da mai naqal, abin da aka ɗauko shi daga cikin nassi. Wato idan ayar Qur'ani ta zo ko hadisi ingantacce ma'aikin sallam ya zo, sai ya saba hankalina da hankalinka. To tun da ya saba hankalina, sai na watsar da Qur'ani, sai na watsar da hadisin ma'aikin sallam? A'a. Da Allah ya ce wa kallama Allah Musa takliman, ni a gaina ba haka ba ne, hankalina dan ƙarami, dan gajere, dan takaitacce, ina gani ba haka ba ne, sai na riƙe hankali na na bar Qur'ani? Na yi shirme. In ba ka mai amfanin kawo Qur'ani in za a kawo shi na zaɓi abin da ke so na bar abin da ba na so? Qur'ani bai zama Qur'ani ba, bai zama bayanin da shari'a ba, bai zama hudan linnas ba. In ko hudan linnas ne 100% babu abin yarwa. Amma muddin zan yadda wani a Qur'ani nace ma'anarsa ba haka ba ne, bai zama shari'a ba, kuma bai zama daga wajen Allah ba. Wanda Qur'ani la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi. Kuskure da ƙarya da sharri da bala'i da fitina da saɓani ba sa zuwa cikin Alƙur'ani gaban sa ko bayan sa. Lokacin da Annabi sallam ya ba mu labari game da aljanna, akwai bishiya wanda in ka shiga inuwarta sai kai tafiya tafiya, ya ba da bayani ƙofar aljanna, ya faɗi da tafiyar kilomita 8, a 800, a 1000 da yan kai, ƙofar shiga aljanna. Ya ce za a zo lokacin waye kazidin, a cike take da mutane. Wace irin ƙofa ce wannan? Ta shallake hankali na. Za ka tafiya a bishiyar aljanna wani shekara 500 kana ci inuwar ta baka ƙara shi ba. Ya shallake hankali. To sai na ce a wannan abun ba haka wani. Aka ba mu labari a Qur'ani game da aljanna, tajri min tahtiha al-anhar, gidaje ƙoramai suna tafiya ƙarƙashi. Wani gida ne ƙorama in ba a masa tsunami ba?
Duk gidan da kaga an masa ruwa ta ƙarƙashin nabi, ba shi shekaru ka gani, sai ya rarrake gidan nan gaba gida. Sai kawai na ce a tunda wannan bai dace da hankali na ba, ai a yadda shi ba daidai ba ne. To haka malaman philosophy suke so, masu ilmin kalami, su mu'tazila, abin da suke so kenan. Amma sai su fassara Qur'ani yadda suke so. Ba ga maka da kake so akwai nasi a ciki? Ba ga maka Allah ne ga maka inda kake cewa haka? Kai annabi ne? Ai kamata ya babu laifi ma. Sai suka ce malamai masu taba ayon Ubangiji gida uku ne. Akwai wanda shi da ya gan shi sai kore shi, ai ba zai yi ba. Akwai wanda ya gan shi sai ya ce ya kore, kuma ya ba da wani ma'anar daban. Su kuma Ahlus sunna wal jama'a ba su kore ba, suka ce abin da Allah faɗa shine gaskiya da manzansa. To akwai inda ya kamata ɗan ya shiga, in baka yadda baka shiru, kada kawo alternative. Option A baka yadda da shi ba, kada kawo option B, ka bar masa kayansa. To amma matsalar kai inkarin option A sannan ka kawo option B, kai wa gaya maka option B shine wahayi aka maka? To shine abin da mutanen masu falsafa ba sa ganewa wajen taba siffofin Ubangiji, siffofin Allah kayansa. Dan ma Allah mai haƙuri ne, da ni ne ko kai muna taɓa ka, malam dogo a ce masa malam gajere, a canza, a gobe sai naushi. Allah ce yana da kaza, ka ce masa baya da shi. Allah shirye su, Allah shirye mu gaba kiɗa. Sura minti 4, to na ba mai sauri mu gama faragar ɗin. Mana ce li'annal jam'a bainal madlulaini jam'un bainan naqidain. Yace kaga idan ka hada abubuwa guda biyu masu ma'ana guda biyu, ka hada opposite ne, abubuwa opposite guda biyu, opposite sex ko opposite set, abu kishiyar juna ka hada su, kamar ka samu wuta da ruwa, sanyi da zafi, haske da duhu, kaga wannan opposite ne. Sannan wa raf'uhuma raf'un naqidain, in kautar da su, in ka ɓoye haske duhu yana nan, kaga bai da kishiya. In ka ɓoye duhu ka fito da haske, haske shi kaɗai ne, ba shi da kishiya, ya tabbata. Amma in ka haɗa su tabbas sun zama kishiyoyi. To abin da ake nufi ba ta za a yi gaskiya wannan gaskiya wannan su zo kuma su haɗu, ba zai yi ba. Law kana fihi ma aliyatun illa Allah la fasadata, da ce akwai wani Allah ba Allah ba, da tuni an yi tashin alƙiyama, sannan an sake warta halittar, da abin ya zama wasa. Yau mutum ya tashi shine mai kuɗin duniya, gobe a ƙwace kuɗin. Ɗaya Allah ya ce akan me za a baka kuɗi, baka masa sujuda. Sai an bashi, an ɗauke shi, an bashi wani abu, sai ɗaya Allah ya ce a shekara nawa ban ganka ba, baka yanka, sai ka yi jahannama. Ɗayan kuma ke fito da shi, yau ce a musu ruwa, ya ce akan me za a yi musu ruwa, a musu zafi. Saɓani kala kala, ko su ban mu su fara kashe kansu da kansu. To ba mu ga haka ba, ashe Allah ɗaya ne. Malam yake cewa wa taqdimul aqli mumtani, a gabatar da hankali akan abubuwa gabaki ɗaya ya ce ba zai yiwu ba, li'anna al-aqla qad dalla ala sihhati sam. Saboda shi hankalin kansa ya yarda cewa kunne fa in yaji magana yana ji, yana fahimta, hankali ne tabbatar da wannan. Wa wujubu qabuli ma akhbara bi sallam, kuma yana hankali ya tabbatar lalle wajibi ne musulmi ya karɓa abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Malam ce falau abtalna naqla, da a ce naqali da muka nakalto Qur'ani da sunna za mu ce ba daidai suke ba, lakunna qad abtalna dalalatul aql, da mu da kanmu mun ruguza amfanin hankali. To da hankali ya ce maka tabbas akwai Allah, tabbas Allah ya turo da manzanni, mafificin su Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To sai hankalin ya ce ka abin nan suke faɗa ba shi yana ganin ba haka ba ne, ya challake hankalinsa, shi baya ganewa, haka a yadda su. Sai mu ce kai ma hankalin, kai ma a yadda kai, shi ma baya da hankali. Mana ce wala abtalna datul aqli, da za mu ruguzar da amfanin hankali, lam yasluh an yakuna mu'aridan lil naqli. Ce muddin zai yiwu mu ce hankalin nan baka da amfani, to bai dace ma a ce ma za a sa shi ya zama abokin karo ba, abokin compete, abokin gasa da abin da aka nakalto daga cikin Qur'ani ko sunna. Li anna ma laysa bi dalilin, kaga abin da ke ba dalili ba, la yasilu li mu'aradati shay'in min al ashya, abin da duk bai zama dalili ba, bai zama hujja ba, bai dace a sanya shi ya ci karo da abin da yake sun kai wani matsayi na daban ba. Mana ce fa kan taqdimul aqli mujiban adama taqdimihi, Kaga gabatar da hankali akan wani abu zai sanya mu dole kada mu gabatar da shi akan wani abu. Fala yajuzu taqdimu, saboda haka bai kamata a gabatar da hankali akan nasi ba na shari'a. Yace wa hadha bayyinun wadih, wannan magana a fili take, babu tantama a cikinta. Fa innal aqla huwa alladhi dalla ala sidqi as-sam'i wa sihhati. To da hankali shi tabbatar mana cewa lallai jin nan da muke ji, mutumin da yake jin magana, baka da matsala a kunne, kana ji? Eh, ina ji. Kana ji? To hankali ya tabbatar kana ji. Sannan abin da kunnen nan ya ji, mai kunne ya ji labari kaza, daidai ka ji. Mutum ya zo karanta Fatiha ko ya karanta basmala ko ta'awizi, sai mu tambaye shi, me ka ji? Ya ce na ji an karanta Fatiha. Fatiha ce kuwa ko dai qul huwallahu ce? A ce a Fatiha ce. To hankali mai hankali ya tabbatar lalle kunnen nan yana ji, ya tabbatar ya ji Fatiha kun Fatiha ce. Malai ce wa anna khabarahu mutabiqun li makhbari. Kaga labarin da ya bayar ya dace da abin da aka ba da labari game da shi. Fa in jaza an takuna dalalatu batila, in ya kasance dalalar ko ma'anar da aka ji daga cikin maganar nan za ta iya zama ba daidai ba, bata ce, li butlanin naqli, saboda hanyar da aka ɗauko bayan nan ba daidai ba ce, lazima an la yakuna al-aqlu dalilan sahihan. To shi ma zai iya wa hankali bai zama dalili ingantacce ba, saboda hankali ya tabbatar da abin da ke ba daidai ba. Yanzu muna da wannan matsalar, ai abu ya abko a guri kaza, ba mu da tabbaci, sai na ɗauka na baka, kai ma ka ɗauka kai wani, shi ma ɗauka, duk labari ya yata. Inda za a dawo kaina, wa ya gaya maka? Ban sani. Ko wanda ya gaya mun ba hujja ba ne. To idan hankali zai zama zai ba da dama a ɗauki labari wanda fabricated na ƙarya aka ƙago shi a sadar da shi bai hana ba, to shi ma hankali bai zama abin da zai gyara magana wacce take ta daidai ba, to da bai aikinsa ba. Wa idza lam yakun dalilan sahihan, da hankali bai zama dalili ingantacce ba, lam yajuz an yuttaba bi hal, bai kamata ka ba hankali ba tunda bai aikinsa ba a nan. Fadlan an yuqaddam, ballantana ma a ce za a gabatar da shi akan nasi na Qur'ani. Fasara taqdimul aqli ala naqli qadhan fil aqli, sai kasance duk lokacin da aka ce an fifita hankali akan nasi na Qur'ani ko sunna ingantacciya, to wannan shi hankalin kansa an bata shi, an wulaƙanta shi, bai da kima. Wannan shine magana akan wannan, wanda idan muka insha Allah sati mai zuwa ma ɗora bayani akai insha Allah. Zan tsaya nan inda akwai tambaya ko ɗaya ko biyu sai lokaci yayi. Na'am, yau karatu ya daɗi ba tambaya ke. طيب، أقول قولي هذا والسلام عليكم ورحمة الله.